Kullum ina faɗa, ba za su iya da Kwankwasa ba. Shi kansa Abban in yana so ya falle biyu, to kar ya taɓa Kwankwaso, kar kuma ya bari a taɓa Kwankwaso. Amma in ya ce ai Kwankwasa ne barazanarsa, to bara ya yaƙi Kwankwaso, ya sa a yaƙi Kwankwaso, to falle ɗaya zai.
In dai haka.
Allah, falle ɗaya zai. In dai ya ta karkare ƙarfinsa sai ya ga bayan Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya, tsakaninsa da Allah akan haka, wallahi falle ɗaya zai.
Ka lissafa.
Ina gaya muta amma ai ka ji har rantsuwa na yi. Ai mu in na rantse din ba wai da gaibu na rantse ba, ina imani ne da Allah cewa in maka dan Allah kai mun dan shedan ko ka ga bayana, ƙarya ne wallahi, ni ban yarda ba. To shikenan, ina son tambayi gwamna, after Kano first, to is APC first or ADC first or me first? In da ya yarda after Kano first is APC first after Kano, to Murtala ne mataimakinsa. An ko bai yarda ba, to shikenan.
Idan ya ɗau Murtala, ka duba gogewar Murtala, bai ɗau kunama ya jefa a wandonsa ba.
Ina gwamnan shi sa na ce maka bai da mashawarta. Ni yanzu ni na ɗau Murtalan, kunama ce, amma na sha maganin kunama ya ta harbi na ban ji ba har a gama tsarin. A gaskiya Amiru, ni abin ma mamaki yake. Abin da yasa yake ban mamaki shine kamar mai girma gwamna da ya tashi a gidan ɗan siyasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, aka yi gwagwarmaya da shi har ya zo ya zama gwamna. Ina mamakin yadda shigowarsa APC ta damalmale masa.
Shi ɗin ta damalmale?
Kwarai, ta damalmale mar. In ka ga yadda yake tafiyar a cikin APC, ina mamaki. Ya kamata mai girma gwamna ya samu mashawarta waɗanda Allah ya ba tsinkaye, sukan iya hango gobe, jibi, gata, citta, su hango baɗi, su hango bara, su dinga ba shawara ta gaskiya. Yanzu bari in gaya ma wani abu akan wannan dambarar ta mataimakin gwamna. Idan bai yi da gaske ba, to wannan maganar ta falle ɗaya sai ta tabbata. In kuma ya yi da gaske, in yi sa'a sai ya falle biyun. Ka san dalili?
A'a, sai ka faɗa.
Ka kalli Murtala Sule Garo, ba wanda ya fi cancanta ya zama mataimakin gwamna. Dalilai da yawa. Na farko, shi ne mataimakin gwamna a jam'iyyar APC wanda ba su samu nasara ba, kuma ya ba jam'iyyar APC da siyasa kanta gudunmuwa, kuma ɗan siyasa ne grassroots ko mai alheri, mai riƙe jama'a. To yanzu sai aka zo ana dambarwa mataimakin gwamna. To yanzu idan wa za ka ɗauka, kamar ka ce ana so a ci zaɓe da ƙuri'a 10, sai ka ce to mai girma gwamna yana da ƙuri'a 10, to amma ga wani ɓangaren kuma ba na APC ba suna da 12 ko 13. To wa zai ɗauka mataimaki wanda zai ci ko zai kawo masa 3 ko 5 ya haɗa 15 ya ci zaɓensa?
Kana da satar amsa da zaka bashi misali.
To ai ga satar amsar. Bari in gaya ma wani kuskure da mai girma gwamna yi yanzu kamar a shugabancin jam'iyya. In ka kalli Muntari Ishaq ya kasa, ba ɗan gidansa ba ne, cikakken ɗan Gandujiya ne, ɗan Ganduje ne, amma ya fi kowa aiki a neman takarar shugabancin jam'iyya, kuma yana da tarihin amana. To amma mai girma gwamna da ya zo sai ya ɗauko Doguwa da aka ba shi slot ɗin shugabancin, sai ya ƙyale Muntari.
Ya ɓata kenan.
Ya ɓata. To ai bai ƙaru ba. Kamar kai ne kana da gida ɗaya, sai ka samu kuɗin da za ka sayi wani gidan, sai ka zo ka rushe gidanka guda ɗaya sai ka gina sabo. To in wata rigima ta zo ma za ka bar wannan gidan, to wani gidan za ka? Kaga kenan shi mai girma gwamna in yana da lissafin siyasa ko yana da masu lissafin siyasa, ni ne shi sai ce Dogo dama kai tare miki ko muna da amana, kana kwamishina riƙe kwamishinan ka. Muntarin nan mu ƙwace shi daga gun su Ganduje, mu ba shi kujerar. Gobe in wata rigima ta zo mana APC, Muntarin mu zai yi, kaga gidanmu ya ƙaru. To shi gwamnatin da ya zo har yau fa bai kwaci wani a gidan Ganduje ba, bai kwaci kowa a gidan Barau ba, bai kwaci kowa a gidan Kawu ba, bai kwaci kowa a gidan Gawuna ba, bai kwaci kowa a gidan Murtala ba. Saboda haka har yanzu yana nan a shi kaɗai a yadda ya zo. Su kuma sauran wayannan gidajen da ya tara APC, duk rigimar da ta taso gidansu za su taya rigima ba shi ba.
Ka ce in gwamna yana da mashawarta ko mataimaka, yana nufin yana da rauni ta ɓangaren waɗannan?
Wallahi yana da shi, har rantsuwa ne maka. A yanzu in ka kalla, ba na so in ce wani abu, ai yawa yawan maganganun da muke, ai da su ma ake yin aiki. Duk masu bibiya ta su bincika su je su gani duk abin da muka faɗa, saboda kyakkyawan niyya muke faɗa. Kuma Allah ya mana wata baiwa, Allah sai ya ce bara in ma tsinkaye, in baka hasashe akan baɗi ko gobe ko jibi ko gata. To dole shugaba ko mai mulki sai yana da irin waɗannan, amma dai ba shi da su, to shikenan zai ta daban kwalo ne.
Idan na fahimce ka, wannan gabar ta samar da mataimakin gwamna wata gaba ce da Abba zai taimaki kansa kenan ko ya rusa kansa.
Kwarai kuwa, in bai yi da gaske ba sai ya kwammace gwandama Kwamar Abdulsalam din a ce bai sauka ba, tunda kaga a nan ba wanda zai iya ce masa ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Amma yanzu a wannan gabar ni dai ina ba shawara, ba don komai ba saboda Kano. Kuma in dai gaske ne wai Kano first, to shikenan, ina son tambayi gwamna, after Kano first, to is APC first or ADC first or me first? In dai ya yarda after Kano first is APC first after Kano, to Murtala ne mataimakinsa. An ko bai yarda ba, to shikenan.
Idan ya ɗau Murtala, ka duba gogewar Murtala, bai ɗau kunama ya jefa a wandonsa ba?
Ina gwamnan shi sa na ce maka bai da mashawarta. Ni yanzu ni na ɗau Murtalan, kunama ce, amma na sha maganin kunama, ya ta harbi na ban ji ba har a gama tsarin. Da harbin da zai na wuce gurin, ai na san kunama ce kuma na sha maganinta. Sannan na ba haɗe shi ma zan yi abu a ciki na so ya harbi cikin in ga yadda za a yi. In an gama a mashin ajiyan ce tashi ka tafi.
To Alhaji Shehu Yusuf, wanda ya kasa jure harbin Kwankwasa ma ya zo kuma ya jure na Murtala?
Kar kai magana Kwankwasa, ai Kwankwaso baiwa ce daga Allah. Kullum ina faɗa, ba za su iya da Kwankwasa ba. Shi kansa Abban in yana so ya falle biyu, to kar ya taɓa Kwankwaso, kar kuma ya bari a taɓa Kwankwaso. Amma in ya ce ai Kwankwasa ne barazanarsa, to bara ya yaƙi Kwankwaso, ya sa a yaƙi Kwankwaso, to falle ɗaya zai.
In dai haka.
Allah, falle ɗaya zai. In dai ya ta karkare ƙarfinsa sai ya ga bayan Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya, tsakaninsa da Allah akan haka, wallahi falle ɗaya zai.
Ka lissafa.
Ina gaya mutane, wai ka ji har rantsuwa na yi. Ai mu in na rantse din ba wai da gaibu na rantse ba, ina imani ne da Allah cewa in maka dan Allah kai mun dan shedan ko ka ga bayana ƙarya ne, wallahi ni ban yarda ba. Shine kawai takamata a siyasa za ka ji na faɗa abu sai na ai dan Allah ba wai da wasa bane, sai na kalli Allah, na kalli Annabi, na kalli mutanen, na ɗaga su, na kalle su bara, na kalle su shekara 10 baya, me suka yi dan Allah. In na ga tsarin su na Allah ya ce to ku kiyayewa ne.
A yadda kake fahimtar abubuwa, Alhaji Shehu Yusuf, ka kalle su, Abba zai iya ɗaukar shawarar kai ba Murtala?
To ai ni na ba shawara ne dan Allah. Dan Allah na ba shawara domin Abba ina tausaya mara. Ba a taɓa gwamnan da ya sha wahala irin Abba ba. Ba a taɓa gwamnan da ya gamu da ƙalubale irin Abba ba. Shi sa ai ni na goyi bayansa da ya koma APC, amma ba dan ya butulce Kwankwasa ba. Saboda na faɗa, jam'iyyar APC ta Kano da 'yan APC na Kano sun ce sai sun faɗa da Allah. Sun ce don me Allah zai abin da yake so sai dai abin da suke so. Haka suka yi wa Abba. Kuma na gaya musu, ya ce to za ku ga abin da zai je ya zo. Ku dole sai Allah yadda kuke so. Maimakon tarihi fa ya nuna Kwankwaso, ka kalli siyasarsa, da huɗu ta zo an buga bai ci ba sai ya tashi ya tafi, ka daina jinsa. Sai huɗu ta matso sai ya fito da sabon tsari. To su ko wannan sun ce a su sun ɗana shekara 8 kuma sai sun ta yi ta kowace hanya. Wai ba Allah ba ne, amma kuma su ce Allah. Shine Allah ya musu dariya ce shikenan baran jaraba, sai ya ƙwace, sai suka yi ta iyo, aka yi ta rigima a kana cewa su dole ba a yi daidai ba. To sai gashi dama mun faɗa za ku ga abin da zai faru. To ga Abba a cikinsu.